Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 32. Wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a da yaushe. Gudu yake sosai a hanya kamar zai tashi sama, sai wuce mutane yake fu da uban gudu da kuma rusa traffic, ba traffic da ya bi umarni. Da taimakon Allah ya samu ya iso makarantar City, yana isowa ya kira ta a waya, ta kwatanta mishi inda zai same su. Ringing biyu ta ɗaga da sallamarta, "Kuna ina ne Ti?" ya tambaye ta. Tambayar da ya jefo mata kenan ba tare da ya tsaya amsa sallamarta ba. "Muna waje." Kafin ta gama gaya mai ke ya ji wayan ta mutu, ya kira ya ji switch off, zufa ya kuma karyo mishi. Haka kawai ya tsinci kanshi cikin tashin hankali mai tsanani. Sake bugo mata wayan ya kuma yi, ya ji an ce switch off. Bai san sanda ya wurgi da wayar shi cikin mota ba, ya fito ya buga motar da ƙarfi tare da bugun samar motar da hannu ɗaya da ƙarfi, ya ce, "Wayyo Allah." Wasu uban zafin makalallin hawayen da ya ɓoye ne tun daga gida suka shiga bin kuncin shi, bai san sanda ya kifa kanshi da jikin mota ba, zuciyar shi na mishi ƙuna, ya ce, "Me isa Ti, me yasa lokacin da nake buƙatar wayar ki kika kashe ta? Kin san ko yadda zuciyata ta kamu da son ganin ƙawar taki Ash kuwa?" Haka dai ya dinga sumbatu lokaci zuwa lokaci yana kiran wayar Ti ko zai ci sa'a ta shiga. Bangaren Ti kuwa tana cikin faɗa mishi inda zai same su ta ji wayar ta ta katse. Ta ciro a kunnenta ta kira shi, a tunaninta ko matsalar network ne, tana danna wayar ta ƙi kunnuwa, tsaki ta ja ta ce, "Matsala ta da wayar nan kenan, ba ta riƙe caji, so take ta min baƙin ciki kar na sanya masoyina a ido." Ta ja tsaki ta kuma ja tare da jiyowa ta kalli su Ash da suke ƙure ta da ido suna ta zancen zuci. Ta ce, "A shara min wayar ki na kira ya Abdallah, wayata gaba ɗaya ba caji." Har Aisha ta cire waya a jakarta za ta miƙa mata, Suhail ya saurin dakatar da ita ta hanyar aika mata da saƙon harara da ya san ta sha jinin jikinta. Ta hau kame ta ce, "Ba kuɗi a wayan, na manta ban yi recharging ba." A sanye Suhail ya fito da waya aljihun shi kamar wanda aka sa shi dole, ya ce, "Ga wannan, ki kira shi, ina tunanin akwai kuɗi a ciki." Ta ce, "Na gode." Ta karɓa ta fara dialing ɗin lambar saboda ta haddace. Hibba kuwa ta shigo tana jin su ba tare da ta furta komai ba, wayar ta soma ringing. Cikin zaƙuwa Ti ta ce, "Ka ɗaga mana, ka ɗaga mana please." Amma ina, wayar ya katse, bai ɗaga ba. Sau 25 take kiran wayar na nuna mata no answer, har ta gaji ta daina. Ta miƙa ma Sahil wayan shi, ta riƙo hannun Hibba ta ce, "Ƙawata, mu je. Kira ka ni na dubo shi, maybe yana daga gate. Anya kuwa kina tunanin za mu iya samun shi?" Hib ta jefo mata tambaya. "Me zai hana Ti? Na san yanzu haka ya nemi waje ya yi fakin, kawai zo mu je." "To shi kenan Ti." Haka suka nufi suka bar su Ash a wajen, suka nufi gate suna dudduba wajen ko za su ga yayi fakin da mota. Duk Ti ta wani birkici ta tada hankalinta. Bangaren ya Abdullah kuwa sai da ya ɗau lokaci a kankana ya shigo mota ya tada ya shiga bin hanya yana tambayar waje. Abu ɗaya yake tambaya shine ga. Da ya ji Ti ta faɗa bata ƙarasa mishi ba. Wasu matasa ne hango suna doso wajen da yake, hannu ya musu suka ƙarasa wajen shi, sai da suka gaisa kana ya ce, "Dan Allah yana tambayar wani waje." Ya faɗa musu. "Kawai aka faɗa min a waya, wayar wacce ta faɗa ta katse, gashi na ta kira ba ɗaga ba." Suka yi jim suna kallon shi suna tunanin inda suka taɓa jin sunan, kana ɗaya daga ciki ya ce, "Gaskiya babu wannan mai suna a nan makarantar, ko dai gadin take so ta ce maka?"
Eh to ban da tabbaci, ta yiwu haka ne. Please ko za ku taimaka ku kwatanta min wajen, ko na ci sa'a na same su a wajen, ya faɗa yana mai tsare su da ido. Babu komai, ɗayan ya faɗa, kana ya ɗora da cewa kaga wacan bishiyar mangwaron? Ina gani, ya bashi amsa. To kana isowa wajen za ka ga wata kwana daga hannun hagu, ka shiga wajen. Idan ka shiga ka yi tafiya mai tsawo za ka ga wani bene makeken gaske an sa cafeteria da manyan haruffa. Kana wuce wajen za ka ga babban garden an zagaye shi da flowers, ga bridge a kewaye a wajen, nan ne garden ɗin. Ya ce okay, na gode. Suka yi musaba da juna, daga nan ya ci gaba da tafiya yana bai mun kwatancen samarin da suka yi mishi. Ɓangaren su Ash kuwa suna ta jira shiru-shiru, babu alamun dawowar Siti. Da suka gaji da jira Suhail ya sallama da Ash saboda akwai abin da yake sanyi a gida. Yana barin wajen Aisha za ta koma aji kenan sai ga wata mota ta yi fakin a gefenta da uban gudu kamar motar zai buge ta. Da sauri ta ja da baya tsorace tana zazzara ido, ko bai san da wan shi ko bai san da garin ba ya buɗe ƙofa da ƙarfi ya fito. Ash ta yi wurin shi tana bambami ta jingina a jikin motar. Cikin rashin sa'a garin maida murfin motar ya rufe ya haɗa da kayan jikinta. Kayan ne ya yage, Allah ya taimake ta, ta ƙasa ya yage. Da sauri ta kama ƙasar rigar da ƙarfi tana ja. Ganin hakan ya buɗe murfin ƙofar da sauri ta ja kayan ta fice fo kamar za ta tashi sama. Ya juyo kenan domin ya bata haƙuri ya ga ta ɓace mishi. Guntun tsaki ya ja ya ce yarinyar nan ta cika masifa da yawa, da ta san halin da nake ciki da ba za ta min haka ba. Da yake ya gano yarinyar da suka taɓa haɗuwa da ita ne, amma ko kaɗan bai ga fuskar ba. Bayan barin Ash daga wajen sai ga Siti sun dawo kamar an jefo su. Ta dubi Hib ta ce gaskiya gaskiya Ti kin wahalar da ni da yawa. Ki dubi ƙafata fa yanda suka kumbura suke min tsami. Ta baki Ti ta ce aikin me kika yi? Dududu tafiyar taku nawa muka yi da kike cewa kin gaji har da sharri, sai sawayenki sun kumbura kamar wata mata mai ciki. Ta ce ai dole ba za ki ga nisan tafiyar ba tunda masoyinki kike son gani, ni da ba kowa nawa zan gani ba, ai ni na san nisan tafiyar da wahalar tafiyar. Suna cikin maganar ne ta hango motar ya Abdullah, shi kuma yana daga ciki. Ta ce Lahib kin ga motar tashi can, ashe ya gano inda nake nufi. Yaya masoyina kenan, na tabbata ya Abdullah mai ƙaunata ne. Ta ce eh da gaskiyarki kamar shi ɗin ne. Ƙari maganar ta ya yi daidai da lokacin da suka iso wajen shi. Ti ta buɗe murfin ƙofar ta ce la yayana, ai na zata ba za ka gane nan ɗin ba. Ina cikin yi maka kwatance wayar ta mutu ɗib. Murmushin ƙarfin hali ya mata tare ya ce ai kuwa gashi kin gani. Ya leƙa waje yana duba-dubi ya ce ina sauran mutanen bai? Ya na gan ku ko biyu kuka zo? Sai yanzu ta lura da cewa ba Ash a wannan wajen, ta zaro ido alamar mamaki ta ce kai ashe ma ban ba sa nan kuma fa tare muka taho da su. Da ƙarfi ya bugi sitiyarin motar ya ce shit, wannan Aishan dai ya take zauta ni ne, me ka ce? Ya ce no, babu komai, ya amsa mata a taƙaice, daga nan bai kuma cewa komai ba. Ba dan ya so ba ka haƙura yake ta biye mati suka taɓa hira don ko kaɗan baya ƙaunar ta ta san abin da ke cikin bugun shi a zuciyar shi. Ba wani dadewa sosai bai mata sallama ya koma gida rai babu daɗi. Yana barin wajen suka nufi class suka tarar ana English class. Cikin sanda suka shiga za su zauna suka ji muryar matar ta ce get out of my class. A tsawace simi-simi suka kamo hanya suka fice. 'Yan aji suka tuntsire da dariya ganin yadda aka yi wa T da Hip. Ash kuwa ko kaɗan bata ji daɗin hakan ba, haka suka koma can ba suna jero uban tsaki. Ɓangaren yaya Abdallah kuwa ya iso gida yana jin zugi a zuciyar shi. A falo ya tarar da dad da kuma mom ɗin T a zaune suna kallon fim. Yana ganin su ya musu sallama suka amsa, ya shigo ya zauna tare da dokar da kai ƙasa.
Dad kuwa rage karan tibin yayi yana murmushi a fuskar shi ya ce, "Kamar ka san muna son yin magana da kai Abdallah, ka shigo a wannan lokacin, ko da yake mom ɗin ku ta shaida min cewa ta isar maka da saƙona." Eh Dad, ta faɗa min, ya bashi amsa. To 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 to, dama akan maganar alaƙar ka da daughter ne, mun lura kuna son junanku, mun zuba muku ido mu ga iya gudun ruwarku, ko za ku tunkare mu da maganar aure. Muka ji shi ne muka ce bari mu mu same ku da maganar, kar mu biye wa shiriri ta ku ta yarinta. Tashin hankali marar misaltuwa Abdullah ya shiga saboda tsabar bakin ciki, har tsigar jikin shi yana tashi, idanuwan shi suka kaɗa suka yi ja. Shiru ya musu ba tare da ya furta komai ba. Mom ta ce, "Yaya dai kai shiru, ko dai da wata matsala ce Abdallah?" Da gwada jajayen idanuwan shi yayi yana kallon su, lokaci guda ya girgiza kai cikin murya mai rauni ya ce, "A'a Dad, babu komai, ina tunanin irin halaccin da kuka min ne, ba ku san ko ni wane ne ba kuke shirin haɗa ni aure da ‘yarku, amma ina so ku min izini na koma garinmu na shaida ma iyayena." "Babu komai, kana iya tafiya, Allah ya maka albarka, na san dai ba za ka watsa min ƙasa a idona ba," ya ce amin ya amsa tare da miƙewa tsaye soma tafiya yana dafa jikin bango, lokaci guda yana sharo hawayen bakin cikin da suka zubo mishi har ya iso ɗaki ya saki kuka mai cin rai yana cewa, "Me yasa za ku bijiro min da abin da kuka san ba zan iya matsa muku ba, ba zan iya kuma matsa muku ba? Me yasa kuke ƙoƙarin cusa min Fatima a rayuwata bayan ina da muradin zuciyata? Me yasa duk inda na shiga nake fuskantar tashin hankali ne a rayuwata? Allah ka bayyana min Aisha, ka ɗora mata sona a zuciyanta." Haka dai ya dinga rusar kuka shi kaɗai a cikin ɗakin. Ɓangaren Steve kuwa suna isowa can su suka zauna cike da takaici suna kallon ɗaliban da ke giftawa a harabar makarantar. Abin da ya fi ƙona musu rai shine yanda English teacher ya ci mutuncin su a class. Tice ta turbine fuska tana fuskantar Hibba ta ce, "Baby, kin san ko yadda matar nan ta bani haushi kuwa a class?" Ta ce, "Gaskiya ta ci mutuncinmu." Cike da tarin takaici Hibba ta ce, "Ƙyale ta kawai. Ko da yake ni duk ban ga laifin English teacher ɗin nan ba, duk ke ce kika janyo mana komai a garin soyayya. Na san da aka yi ba ma kin san matar nan dai bai kamata ta mana haka a class ba, saboda student abin gulma da dariya baya musu kaɗan. Kin san yanzu ana nan an saka chapter ɗinki." Ta ce, "Haka ne, amma mu ma sai mu kiyaye gaba tunda tuntuni mun yi missing ɗin yau gaba ɗaya." Suna cikin tattaunawa ne Ash ta zo ta zauna a kusa da su ba tare da sun sani ba, sai ji suka yi ta ce, "Yaya kuke? Me kuke tattaunawa ne?" Da sauri su duka suka juyo suna kallon ta tare da sakin ajiyar zuciya, lokaci guda suna zazzaro idanu don sun tsorata matuƙa. A zaton su ko wata malama ce ta ritsa su suna maganar English teacher. Me Ash za ta yi banda dariya? Ta hau kyakyata dariyarta tana riƙe ciki. Su kuwa suka yi ta binta da kallon takaici don sun fahimci cewa ta gano su. Tana cikin dariyar ne Hib ta gama kunnuwa ta kawo ta Haruya ta ce, "Dala malama, ki rufa mutane baki, kin wani zo kin tsorata mu, abin haushi kuma kina mana dariya, baki ma damu da abin da aka mana ba." Saurin gimtse dariyar ta ta ce, "Sorry, yanzu kawai duk laifin naku ne, kun san lokacin class yayi kuka yi tafiyar ku neman yayanti. Na so na dakatar da ku amma na san ba za ku saurare ni ba, shi yasa na yi shiru." Musamman ma Ti da ta nuna Ti da hannu. Ta ba baki Ti ta ce, Na san me yake nufi. Kuna ganin laifina amma laifin zuciyata ce da ta kamu da ƙaunar Yaya Abdallah har ta kai ina rasa nutsuwata idan idaniyata ba ta yi arba da shi ba. Ashiya, son da nake wa yayana na daban ne, ba na haɗa shi da ma komai. Wait please, Aisha ta faɗa da wani irin murya ta ce, "Me yasa ba za ki tunkare shi da maganar kai tsaye ba?" "Ba na tunanin zan yi haka, kawai mu bar maganan nan," cewar Ti.
In kawai Ash ta faɗa nan kuma ba su ƙara cewa komai ba. Haka haka suka yi ta zama a wajen, kowacensu da abin da take sakawa a cikin ranta. Ash na so ta tambaye su ko sun haɗu da Yaya Abdallah, amma sai kuma ta shiru ta fasa, a cewanta wai ba ta son Ti ta zarge ta da wani abu. Ba su wani jima ba aka kaɗa ƙararrawa suka shiga PE class. Bayan sun gama classes ɗin, kowacce ne ta mai ɗaukan ta ya zo ya ɗauke ta, amma ban da Ti. Nan ta shiru suka zauna zaman jiran ya Abdallah, ko alamar shi bata ji ba, gashi ba ta da caji balle ta ɗauko namba ɗin Dad ta faɗa mishi. Ta yi raurau da fuska tana kallon yadda 'yan uwanta ɗalibai ke shiga motoci amma ban da ita. Daga nesa su Suhail hange ta, ya taɓo Aisha da hannu ya nuno mata Ti ya ce, "Baby, waccan ba Ti ba ce take tsaye a gindin bishiyar can?" Mai da idonta ta yi tana kallon wajen da yake nuno mata ta ce, "Eh, ita ce, amma ban sanya aka yi take cikin damuwa ba." Ya ce, "Je ki dai ki duba mana." Yana gama faɗa ya tafa motar ya zo wurin da ta yi fakin motar a daidai gabanta. Tambayar ta yi dalilin da ya sa ba ta tafi gida ba, sannan babu alamar za ta tafi. Ta faɗa mishi, tausayi ta ɗan bashi ya buɗe mata gidan gaba. Ta shiga ta zauna, kana ya tada motar suka bar harabar makarantar. Da taimakon Ti suka iso gidansu. Daga bakin gate ya danno hon, gateman ya buɗe ya rusuna har ƙasa yana gaishe su yana cewa, "Barka da yallaɓai." Cike da girmama ya amsa mishi, daga nan ya danna hancin motar shi zuwa cikin gidan. Daddyn Ti ne a parking space yana ma ƙofar motar yana ma motar shi yake, sai ya ga wata mota ta nufo inda yake. Ba shiri ya ja ya tsaya tare da tsira motar ido cikin kulawa. Tina ganin shi tun kafin a gama daidaita fakin ta fito wajen shi da gudu, tana haɗa da tsalle ta faɗa jikin shi ta ce, "My dad, oyoyo." Rungume ta yi ba tare da ya ɗauki idon shi akan su Suhail da suke tunkaro shi ba, ya ce, "Welcome back home, daughter." Ta ce, "Na gode, Daddy. Wannan ita ce Aisha, na san ka gane ta, da kuma ɗan uwanta Suhail." Ti ta faɗa a lokacin da su Suhail suka ƙaraso. Suna ƙoƙarin dukawa ƙasa su gaida shi ya ɗan ɓata rai tare da raba Ti daga jikin shi, ya riƙo hannunta ɗaya lokaci guda ya riƙo kafaɗar Suhail yana ƙoƙarin ɗago shi ya ce, "No, no, no, kar ku yi haka, kawai ku tsaya da ƙafafuwanku, ba sai kun tsuguna ba, ai mun zama ɗaya. Yanzu zan kai ku cikin gida ku gaisa da saura." Cike da girmama suka miƙe tare musu jagora suka shige cikin gida. A babban falo ya musu masauki suka shiga suka zauna. Mom ɗin Ti ta kawo musu snacks da drinks suka motsa baki. Ti kuwa ta manne a jikin mom ɗinta suna ta hira. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.